Da zafi-zafi, babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa da ke da matsuguni a Shahuci, ƙarƙashin mai shari'a Abda Abdullahi Waiya, ta gayyaci shahararren mawaƙin nan ɗan TikTok, wato Al'amin G Fresh da aka fi sani da Kano State Material, don ya gurfana a gabanta. Wani mai suna Abba Ado Baba ne ya karasa bisa zargin ya ɓata masa suna a dandalin na TikTok. Kotun ta sanya ranar 19 ga watan Satumban da muke ciki domin fara sauraron wannan shari'a. Bayanan da Freedom Radio ta samu sun nuna cewa Abba shine mataimaki na musamman ga mai ɗakin G Fresh ɗin, wato Sayyada Sadiya Haruna. Kuma ana zargin shine G Fresh ɗin yayi wa zarge-zarge kan sha'anin da ya shafi auren su. Wannan Abba Ado Baba dai ba ɗan social media bane. Hakan ya sanya ya garzaya kotun domin neman haƙƙinsa. Wani abu da bayanan da muka samu suka nuna shine wannan Abba ba shine bestie ɗin da aka yi ta cece kuce a kansa shekarun baya ba tsakaninsa da ita amaryar ta G Fresh, wato Sayyada Sadiya Haruna.